Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin ci gaban karatun littafin mai suna Lubabatu, kashi na 38 na marubuciya Rahama Kabir, wanda yake zuwar muku a cikin wannan channel ta mai suna Maman Hanif Channel, wanda ni Maman Hanif nake karanto muku. Babba sai da suka ƙara sati 2 kafin suka fara shirin tafiya, shi ma sai da Umma ta yi naci sosai kafin ya amince. Bayan sallar isha'i babba ya iso falon Abba da yake sun saba irin wannan lokacin suna yin hira sosai. Sai wajen ƙarfe 10 kafin yake tafiya makwancinsa. Babba ya sanar da Abba cewar insha Allah jibi za su koma Yola. Cikin kulawa Abba ya ce masha Allah, amma za mu yi kewar ku sosai musamman 'yan biyu da na saba da su. Allah ya kai mu, zan yi ƙoƙari na sama muku motar da za ta kai ku insha Allah. Amma dai in kun tafi za mu riƙa zumunci ko? Eh insha Allah zumunci yanzu muka fara. Kuma dama akwai zancen da na zo maka da shi akan wani tunani da na yi. Yauwa ina jin kamalan. To dama na yi nazari sosai akan komawar Lubabatu wajen mu. Domin kuwa mutanen mu na can gudun ciwon ta suke. Shi yasa ta jima a gida ba mu aurar da ita ba. Har Allah ya kawo rasuwar Jidda, Haruna ya zo da zancen aurenta. Ka san mutanen mu na can akwai duhun kai da rashin wayewa, ba kamar ku nan birni ba. Shine na ce ta zamanta a wajen ku duk lokacin da ta yi tana son ganin mu sai ta je ko mu mu zo mata. Kuma a nawa rashin hankalin ma na ce ni na ba ku Lubabatu. Wannan yaron ya aure ta Ubaidullahi, kaga an yi tuwo na maina. Amma fa wallahi idan baya so kara takura shi. Ni dai na baka wuka da nama ka zaba mata miji na gari wanda zai iya jure lalurarta. Saboda har ga Allah na ji daɗin irin kyakkyawar riƙon da kuka yi wa Lubabatu, wanda ko ɗan uwana Ira sai haka. Shi yasa ba ni da bakin da zan gode muku face ne muku addu'a da fatan gamawa lafiya. Allah ya sada ku da aljannar Firdausi. Baffa ya kare magana cikin matsar ƙwalla. Abba ya yi matuƙar jin daɗin yadda Baffa ya nuna mishi irin wannan karamci. Duk da shi abin da ya yi musu domin Allah ya yi, amma ba shi Lubabatu da ya tamkar ya biya shi ne. Cikin nuna farin ciki ya ce gaskiya malam na gode da wannan babbar magana da ka zo min da ita. Da za ka tona zuciyata har ga Allah ba na son Lubabatu ta bar mu, musamman saboda twins da Allah ya ɗora min ƙaunar su, tamkar jikokina nake jin su. Insha Allah zan ci gaba da bata kula tamkar mahaifinta. Sai dai wani hanzari ba gudu ba, gaskiya ba zan yarda da zancen ta auri Ubaidu ba, domin yana ɗauke da lalurar rashin haihuwa, wanda matsalar hakan ne ma ya jawo rabuwarsa da matarsa. Zan yi ƙoƙari dai wajen taya ta zaɓen miji na gari insha Allah. Haba Alhaji, da haihuwa mutuwa aure ai duk na Allah ne, kar ka sanya wannan zancen akan dalilin da zai hana ka haɗa su aure. Sai dai in shi ne ya ce baya son ta to ba zan so a yi mishi dole ba. Amma batun haihuwa ka ajiye shi a gefe. Ai ita ma Lubabatu tana ɗauke da lalura da wasu suke gudunta. Haka ne, to sai dai mu bi lamarin da Allah ya zaɓa abin da yake alkhairi. Amin, wannan shine bayanin da ya kamata ka yi. Bari na isa makwanci na, bacci ya fara kama ni. To malam Allah ya ba mu alkhairi ya tashe mu lafiya. Babba ya amsa da amin ya miƙe ya wuce ɗakinsa. Abba ya shiga zurfin tunani. Hakika zai so auren Lubabatu da Ubaidu. Sai dai a wannan karan ba zai so ya yi mishi dole ba saboda auren shi na farko zaɓin su ne ba nashi ba. Duk da ya hango masa Lubabatu alkhairi ce a gare shi, duba da yanayin tarbiyyar ta ga ta matashiya, ga kyau da komai ta haɗa, matsalar ta sikila da ke damunta, wanda kuma ya san ba zai zama dalilin hana auren su ba, saboda genotype ɗin Ubaidu AA ne, zai iya aurenta. Amma zai bar maganar a yanzu ya yi shiru da ita har zuwa wani lokacin tunda Lubabatu a gidan za ta ci gaba da zama. Da wannan tunanin ya rufe zancen ya miƙe ya shiga bedroom ɗinsa. Ba jimawa mami ta shigo da shirin bacci. Ana bai sanar da ita komai. Hakika ta yi na'am da batun tare da nuna farin cikinta. Sai dai Abba ya ce su bar magana auren a tsakaninsu tukunna ba yanzu ba. Ta nuna amincewarta akan hakan za su rufe magana. Ana yi gobe za su tafi, Baffa ya kira Lubabatu da ta zo ya shaida mata cewar a nan gidan za su bar ta. Bata so haka ba, burinta yanzu ta kasance da iyayenta. Dole ya sa ta amince duba da hujjojin da Baffa ya shimfiɗa mata akan kalubalen da za ta fuskanta, musamman akan rashin lafiyarta ga kuma kula da twins. Ba su da ƙarfin yi musu hidima kamar yadda suke samun kula a nan.
Hakan ya sa ta aminta. Washe gari da wuri suka kama hanya bayan motar ta zo ta kwashi kayansu, wanda ciki har da buhunhunan abinci da na masarufi wanda Abba ya ba su. Sannan ya dungula kuɗi mai tsoka ya ba su domin ya san suna cikin buƙata. Ya kuma ce in dai suna cikin wani yanayi na halin babu kar su yi shiru, su kira waya, insha Allahu zai taimaka musu. Haka suka tafi cikin kewa, musamman Babba da yake ganin cin daɗi ya yanke mushi. Zuwa yamma suka yi sayola cikin nasarar Ubangiji. Sun sauka lafiya tare da tsarabar suka shiga da komai ciki. Da da ya zo tare da iyalansa suka kawo musu abinci. Sai washe gari Babba suka ɗebi tsaraba tare da ba su labarin tagomashin arzikin da suka samu a gidan su Abba. Sun yi farin ciki sosai akan hakan tare da murnar ganin ƙarshen matsalarsu da Haruna ta kau. Haka suka ci gaba da rayuwa ba matsi. Dan kuɗin da suka dawo da shi, Babba ya siyi ƙarama saniya sai fararen raguna guda uku ya soma kiwon su domin ya yi alkawarin zai yi ƙoƙarin dawo da garken su. Rayuwa ta yi musu daɗi, babu sauran damuwa. Da yake komai yanzu sun same shi ta hannun arziki, ta same shi ta arzikin da suka samu na Abba. A Kaduna Ummi ta na amsar magani har ta soma sabawa. Da farko ta sanya damuwa duk ta lalace, daga bisani ne ta yakice komai ta bar wa Allah. A hankali ta maida jikinta ta samu a kanta kwanciyar hankali. Sara kuwa bayan fitar ta idda manema suka fara kutso kai. A hankali ta zaɓo wa kanta miji na gari, wani mai aikin gwamnati ne. Yana da mata ɗaya da yara uku. Ganin matashi ne kuma yana da rufin asiri daidai gwargwado ya sa ta amince mishi, ya fito da magana aurenta. Ba ɓata lokaci aka sanya biki wata guda. Lokaci yana zuwa aka ɗaura aure tare. Ta tare a ranar ta nufi ɗakinta. Ta cire Ubaidu a rayuwarta duk da akwai soyayyarsa a can ƙasan zuciyarta. Dole ta danne ta doshi gaba saboda ta san abu ne mai wuya ya maida ta ɗakinta. Kuma duk da haka tana son haihuwa. Ba za ta jure zama da shi a haka ba. Haka ta soma sabuwar rayuwa da mijinta tare da tsarkakakkiyar niyya. Mami tun bayan fitar su tafiyar su Umma da kusan wata guda ta zaunar da Lubabu da suka tattauna akan maganar makaranta. Domin ta kula akwai ƙarancin ilimin addini a tare da ita, ga kuma rashin ilimin boko da bata samu ba. Hakan yasa ta sanar da ita cewar za su sanya ta a makarantar Islamiyya domin ta samu ilimi, saboda shine fatan kowane ɗan adam kuma shine samun kwanciyar hankali. Ta yi farin ciki sosai domin ita ma zaman gidan yana damunta. Mami ta sanar da Abba kan maganar makaranta. Ya ce zai ba ta kuɗi ta je da Lubabatu makarantar Abdulmuɗallib da ke kusa da su. Ya san akwai koyarwa a wajen. Mami ta ji daɗi ta ƙara da cewa za ta haɗa ta da Malama Jalila domin a sanya ta a ajin yaƙi da jahilci na boko. Sannan ma akwai ajin gyaran zaman aure da take gudanarwa. Za ta yi ƙoƙarin yi mata bayani domin Lubabatu duk tana buƙatar hakan. Duba da yanzu ne za ta yi auren mutunci kuma na birni. Dole ne duk wanda zai aure ta ya so a ce tana da wayewa ta addini da ta zamani. Abba ya ji daɗin bayaninta sosai domin Lubabatu tana buƙatar a wanke mata duhun jahilci. Washe gari Asabar da safe Mami suka fita tare da Lubabatu. Ta kai ta makaranta Abdulmuɗallib, ta haɗa ta da Malama Jalila tare da yi mata dukkan bayanin da ta buƙata. Suka yi mata rijista aka sa ta a aji. A ranar ta fara karatu. Mami ta dawo da twins gida da yake ba su da rigima kuma suna haɗa musu abincin gwangwani domin da sun yi kuka ake ba su. A washe gari suka ba Lubabatu uniform ta ci gaba da zuwa makaranta. Ubaidu kuwa ya mai da hankali sosai wajen aikin shi, ba shi da lokacin kowa balle na mace. A zahiri ma ya yanke duk wata alaƙa tsakanin shi da wata mace wacce ba 'yar uwarsa ba, domin ya haɗa ya yi wa mata kuɗin goro, gani yake duk halinsu guda. Shi yasa ma ya cire zancen aure a cikin rayuwar shi saboda baya son wata matsala. Sannan abu ne mai wuya ya samu mai auren shi a dalilin baya haihuwa, domin ya yi wa kansa alƙawarin ba zai sake rufe maganar ba. Shi yasa da ya ji Sara ta yi aure, ya murna domin ya huta da takurashin da ta dinga yi a kwanakin baya. Duk da Mami tana yi mishi zancen aure, amma ya ƙi yarda su yi maganar domin kuwa shi yana jin zai iya riƙe kansa ya yi rayuwa ba tare da wata mace ba har Allah ya ɗauki rayuwar shi.
Umar kuwa yanzu alhamdulillah ya san kasuwanci sosai, domin kusan yanzu shi ke jan ragamar kasuwancin Abba. Ko sun je kasuwa yanzu Abba zama yake yi, shi kuma shine mai zirga-zirga. A zuwan da Hanne take yawan yi gidan suka fahimci juna, suka kulla soyayya mai ƙarfi, wanda tun suna yi abu har abin ya bayyana. Mami ta ji daɗin wannan abu, haka ma ɓangaren Inno. Abin ya sa ta farin ciki. A ganin ta ‘yarta ta samu mijin nuna sa. A hankali suka dinga jan ragamar soyayyar su cikin tsafta da sanin ya kamata. Har lamarin ya ƙarfi. Iyaye suka shiga magana, aka tsaida maganar aure zuwa ƙarshen shekara, wato nan da wata 7 masu zuwa. Duk da ba wani shiri za su yi ba, Abba ya sa lokaci mai tsawo ne. A ganin sa zuwa lokacin Lubabatu ita ma ta samu nata, sai a haɗa su a yi shagalin bikin. In kuma Ubaidu ya amince, shikenan sai a yi tuwo na maina. Rahima kuwa akwai manema, amma da yake yanzu ta fi mai da hankalinta kan karatu, sai take kin ba su fuska. A haka dai ta haɗu da wani mai naci Hafiz, a nan Kaduna yake, yana kasuwanci a kasuwar gari na wayoyin sadarwa. Duk da ya yi karatun boko yana da digiri ɗinsa a hannu, ya faɗa harkar kasuwanci. Tun Rahima na ƙin kula shi har ya zo ya samu gurbi a zuciyarta, suka kulla soyayya mai tsafta. Sai dai ta ce dole sai ta gama karatu nan da shekara 2 sai su yi aure. Hakan ya amince duk da ransa bai so ba, amma tunda yana son ta dole ya amince da ƙudurinta, tunda shi ma ba sauri yake yi ba. Bayan wata 6 zuwa wannan lokaci, Lubabatu ta kwashi madarar ilimi musamman ɓangaren addini. Ta samu gyara sosai wajen ibadarta. Sai kuma ɓangaren yaƙi da jahilci ta fara iya rubutu sunan mutane tare da karatun Hausa, wanda in aka bata littafi za ta iya karantawa. Sai dai haɗa kalmomin Turanci shine yake bata wahala. Hakan ya sa malamai suka ƙyale ta zuwa wani lokacin, har sai ta gama fahimtar rubutun Hausa sosai kafin su ɗaura ta akan na Turanci. Saboda ganin tana da fikira sosai, ba su sha wuya ba wajen koyar da ita. Ɓangaren zamantakewar aure kuwa Malama Jalila ta buɗe mata ƙwaƙwalwa sosai. Ta ɗora akan turban masu kyau wanda Lubabatu ta haddace a kanta. Ganin faɗar malamai komai ta lada ne, sannan ta hanyar za ta samu aljanna ga mijinta. Shi yasa ta mayar da hankali sosai ta cire duhun kai. Ashe a da yanda take ganin zama aure tsantsan shirme ne da jahilci, yanzu kuwa ta waye matuƙa akan harkar. Shi yasa ma kullum addu'a ta Allah ya bata miji na gari wanda za ta kamanta masa karatun da ta kwasa a wajen Malama Jalila. Su twins kuwa suna cikin wata na 6. Sun kusan shekara zuwa lokacin suna takawa ko ina sun yi bulbul. Yanzu haka watan su na 11 suke. Masha Allah suna cin abinci kowane iri ne har sun kusa yaye kansu saboda kwata-kwata ba sa shan nono da yamma sai dare. Ganin haka ya sa Lubabatu da suka samu hutun makaranta ta ce za ta je Yola ta kwana 2. Abba ya amince ta shiga shiri. Ana gobe za ta tafi, Abba ya sanar da mami cewa Lubabatu ta je ɓangaren sa. Ko da ta isa ta same shi tare da Ubaida akan kafet ɗin falonsa suna hira. Da yake yanzu duk bayan sallar isha'i a nan yake yada zango ya sha hira da Abba. Wani lokacin har da Umar, amma da yake shi yanzu ya kama dayar kullum yana wajen Hanne zance. Lubabatu ta samu waje ta zauna, Abba ya soma bayani. Yawwa dama na kira ki ne akan tafiyar ki. Ki bari zuwa jibi Asabar domin ina son Ubaida ya raka ki. Bana so ki tafi kai kaɗai ga yara. Sannan kuma magana ta gaba shine na yi zancen ki da mami. Ko maneman auren ki sun fito, amma ta sanar da ni babu wanda kika fahimci juna da shi. Shine na ce ki zo na ji ko akwai wata matsala ce da ba mu sani ba. Babu matsalar komai Abba. To in haka ne kuwa ni na samar miki miji amma da sharaɗin sai in kina so. In kuwa ba kya so kar ki cuci kanki ki faɗa min. Abba duk zaɓin da kai min na yi na'am da shi. Ki bari na sanar da ke tukunna. Kai Ubaidu kana ji na kuwa? Iya Abba ina sauraron ka. Yau wato ga Lubabatu nan na baka in har ta yi maka kana so, don ba zan sake yi maka abin da baka ra'ayi ba. Sai dai tana ɗauke da cutar sikila, duk da na san ka sani. In ka amince to shikenan. Ubaidu ya ɗago kai ya kalli Abba ya ga babu wasa a cikin maganar shi. Sai ya sunkuyar da kai ya goge gumin da ya karyo mishi. A gaskiya shi kan bai shirya magana aure ba, amma kuma babu yanda za a yi ya musawa Abba, duk da kuwa ya bashi zaɓi. Ya nisa a cikin sanyin murya ya ce, Duk hukuncin da ka yanke Abba na bi na amince, sai dai za ta iya zama da ni da larura ta kuwa? Bari na ji ta bakinta, amma ina so kar ka cuci kanka. In ba ka so tun wuri ka faɗa min. Abba, in dai za ta zauna da ni da larura ta na amince. To shikenan Lubabatu, kin ji abin da ya ce. To gaskiya Ubaidi yana da matsalar rashin haihuwa, wanda tun bayan shekaru muka san da hakan. Dan haka gashi nan zaki aure shi da larurarsa to. In kuma ba kya so ki faɗa, babu dole a cikin wannan magana. Lubabatu ta sunkuyar da kai tare da yin murmushi. Abba, babu matsala, ai haihuwa ta Allah ce, kamar yadda zai iya zama da ni da larurata, ni ma zan iya zama da shi a haka. To alhamdulillah, dama haka muke so. Allah ya daidaita lamarin ya yi muku albarka. Yanzu na sanya biki wata 2 mai zuwa, in kin tafi Yola ba za ki dawo ba har sai mun zo an ɗaura aure. Sai mu dawo da ke zuwa ɗakin ki. Da Babatu ta ce to, tana sun koyar da kai. Haka Abu ya musu nasiha sosai. Daga bisani ya sallame su suka tafi. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Mama Hanim nake cewa a yi saurare lafiya. Assalamu.